Rigar 'yanci, rigar 'yanci, rigar 'yanci. Rigar 'yanci.
Da su Dukku da su Jobe da Mustapha ɗan Juma ne da ɗan Jimmai. Saboda haka dukkansu halayyarsu ɗaya, tahiyarsu ɗaya, ɗabi'arsu ɗaya. Wallahi tallahi ba mai alƙawali cikinsu, kuma ba mai amana cikinsu. Domin abin da ya sa na ce alƙawali nawa suka ɗauka su Jobe sun cika, wanda suka ɗaukan ma al'umma, suka ɗaukan ma jihar Katsina? Saboda haka Mustapha kuma lokacin da suke yi, alƙawali nawa suka ɗauka sun cika? Kuma kullum sai ƙarya sai magana, kullum sai ƙarya sai magana. Amma har mulki ya zo ya ƙare ya akai. Amma da aka zo ƙarshe sai ga ana tona tona asiri, sai ga ya akan firamare ana ta kaza har ya hita. Idan jam'iyyar da ta gina ka, babu wata jam'iyya wadda ta gina Mustapha irin APC. Amma daga ƙarshe cewa an ci amana shi, ya hice bata. Tun daga nan ya kama gulugulu, ya kama yawon agwagwa.
Rigar 'yanci.
Akwai Lawal Daura. Lawal Daura mai matsayin shi a 'yan Najeriya? Lawal Daura mai matsayin shi a 'yan Katsina? Waye san Lawal Daura? Ko a cikin Daura ba wani in ka ce mai waye Lawal Daura ba zai yi nuna ba.
Rigar 'yanci.
Dakta Mustapha kowa ya san matsayin shi. Shi ɗan gudu a tsere ne, kuma ɗan neman bantan tsohuwa ne. Abin da ya sa na hidu wannan, duk abin da Mustapha zai yi ba zai yi dan al'umma ba. Kuma a hito mai goyon bayan Mustapha ya hito ya gaya man mai Mustapha ya yi dan al'umma, mai Mustapha ya yi wanda al'umma suka ci gaba, mai kuma Mustapha ya shuka ma al'umma. Ni na san babu, amma in akwai wanda ya sani to ya hito ya gaya man.
Rigar 'yanci.
To su ma wa'annan su saurari lokacinsu, su saurari lokacin da Allah zai masa abin da ya yi mu waɗancan. Domin wallahi tallahi ɗan Najeriya yanzu, ɗan arewa, wallahi da ana dubawa a ce a roƙi Allah an gama yi masa hisabi, to da an gama yi ma 'yan arewa hisabi. Masifar da suke ciki da masifar da suke sha da masifar da yanzu ake sha, to amma an ban mu Allah.
Rigar 'yanci.